Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Da Jininta Nake Rayuwa, wallafar Hanifa Shamaki. Abu kamar wasa, Ammi ta ji gaba ɗaya kamar ana aikin sarar gaɓoɓin jikinta. Sosai take jin wata irin azaba a jikin nata. Biyar ne ya shigo cikin bedroom ɗin da sallamarsa, da ƙyar ta amsa sallamar cikin ƙarfin hali. Ganin ta cikin wani hali ya sa da sauri ya nufi gurinta, yana faɗin, "Ammi, lafiya? Me ke damunki?" Ganin alamar kamar bata motsi ya sa cikin tashin hankali ya sungume ta, yayi waje da ita don ko nauyinta bai ji ba. Ummi da ke falo zaune ne ta taso cikin tashin hankali tana faɗin, "Lafiya BR, me ya same ta ne?" Ko kula ta bai yi ba, ya wuce da gudu. Yana fita yaron sa ya fito da mota, don tun da ya hango shi ɗauke da mutum, duk da bai tantance ko wane ne ba, ya san cewa babu lafiya. Cikin sauri suka bar gidan, wani babban hospital suka nufa. Cikin gaggawa likitocin suka tarbe su. Kasancewar BR ba ɓoyayyen mutum ba ne a ƙasar, don ana yawan tattaunawa da shi a kafafen yaɗa labarai. Kusan doctors biyar ne tsaye akan Ammi, sai faman gwaje-gwaje suke yi. Amma abin mamaki, na'urar gwajin tana faɗa musu babu wani ciwo mai tashin hankali a jikin ta face ciwon kai. BR kuwa kai da kawo kawai yake yi tare da addu'a sosai, ya koma kalar tausayi, don duk duniya babu wanda ya kai shi son mahaifiyarsa. Wani babban doctor ne ya fito ɗakin da Ammi take, jikinsa a sanyaye, cikin halin tausayawa ya kalli BR ya ce, "Sa ka biyo ni office." Tafiya ya yi, don haka BR ya bi bayansa. Shi dai addu'o'i kawai yake yi har suka shiga office ɗin. Zaunawa doctor ya yi tare da nuna wa BR wata kujera ya ce ya zauna. Cikin mutuwar jiki ya zauna, gaba ɗaya hankalinsa yana gurin doctor ɗin. Don sosai yake tsoron abin da doctor ɗin zai faɗa masa. Duk da ya san cewa amminsa ba ta da wata larura irin ta zamani, iyakar ciwon ta shine ciwon kai. Nan Dr. Najib ya yi wa BR bayani game da cewar lallai babu wani abu da suka gani bayan ciwon kai, amma dai sun yi ƙoƙarin ganin cewa ta farfaɗo. Kallon doctor ɗin ya yi tare da faɗin, "Yanzu zan iya shiga na ganta?" "Eh, za ka iya shiga." Kwance take, ga dukkan alamu sun yi mata allurar bacci ne. Haka dai suka kwana, shi dai ko motsawa bai ga tayi ba, duk da sun ce masa wai ta farfado. Bayan salar asubahi ne ya dawo daga masallaci, duk ransa babu daɗi. Da gari ya waye su Ummi suka shigo hospital ɗin, kai tsaye ɗakin da Ammi take suka nufa, don an ba su address ɗinsa. BR ne tsaye bakin gadon, ya rungume hannuwansa duka biyu tare da ƙure Ammi da kallo, ya rasa me ke masa daɗi. Fatansa kawai Allah ya bata lafiya. Dan idan dai ba sauƙi ya gani ba, dole zai fasa zuwa wannan course ɗin da aka tura su. Cikin damuwa Ummi ta ƙaraso gurin tana faɗin, "BR, ya dai? Fatan da sauƙi jikin nata ko?" Kallon ta yayi ya ce, "Alhamdulillah, yanzu ya kuka yi da likitocin? Sun ce za ta samu lafiya dai ko?" Ta tambaya tana kallon sa. "Eh," ya ce ba tare da ya kalle ta ba. Guri ta samu ta zauna. Hajiya Sa'ace ta shigo don tare suka zo da Ummi. Ta tsaya gaisawa da wani cousin ɗinta da ke aiki a asibitin. Da sallama ta shigo room ɗin, cikin tausayawa take kallon Ammi yadda ta ga har ta faɗa sosai. Kallon BR ta yi, wanda ga dukkan alamu ya ɗan yi nisa cikin tunani. Ta ce, "Big brother, ya jikin nata?" "Da sauƙi aunty," ya faɗa tare da kallonta. "Bara na tafi pharmacy, zan siyo wasu magunguna, yanzu zan dawo." Mami ta ce, "Okay, sai ka dawo." Bayan wasu 'yan mintuna sai gashi ya dawo da tablets a cikin wata 'yar leda mai tambarin pharmacy ɗin. Dadi kuwa yana fitowa ya ɗauki hanya, sai da ya ɗan yi tafiya ne ya tsaya ya ɗauki yaron nasa wanda shine ke zuwa siyan shanun. Cikin kwanciyar hankali yaron nasa mai suna Nasir ke driving ɗinsa, kasancewar shi ɗin ya saba tafiyar dare. Don haka babu koɗar a zuciyarsa. Ta wani ɗan ƙaramin village suka ratso, don ko titin ƙwarai babu a ƙauyen. Dan dai suna cikin lafiyayyar mota ce. Wasu matasa ne na ji ɗaya daga cikinsu ya ce, "Oga, kamar fa motar ce waccan." Cikin zafin nama suka miƙe tare da hayewa baburansu suka bi bayan motar. Dadi kuwa hamdala yake yi a ransa don suna gab da shiga cikin wannan ƙauye. Sai dai ganin wasu babura sun sha gabansu ya sa direban nasa cin wani uban birki, babu shiri ya faka motar. Tuni matasan suka gewaye su, waɗanda suke ɗauke da wasu manya-manyan makamai. Sosai Dadi ya fara addu'o'i a cikin zuciyarsa. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, "Za ku fito ne ko mu fito da ku?" Cikin sauri Dadi ya fito tare daga hannunsa sama. Ganin haka shi ma Nasir ya fito tare da yin yadda Dadi ya yi. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, "Oya, fito da kuɗin da ka fito daga gidanka da su." Cikin mamaki Dadi ya ce, "Kuɗi kuma?" "Eh baba, ko za ka yi mana musu ne? Bayan tun kafin zuwanka aka ba mu cikakken kwatancenka." Bayan but Dadi ya nufa ya buɗe tare da ciro jakar kuɗin da ƙyar ya ajiye a ƙasa. Dariya suka yi, ɗayan ya ce, "To yanzu ya za a yi? Ni fa gaskiya motar nan tashi ta burge ni." Ɗayan ya ce, "To Yanzu dai mu je kawai saboda tsaro. Haka suka tasa Daɗi a gaba, shi da Nasir suka tafi da su. Suna isa ogansu ya sa bakin bindigar sa ya daki tsakiyar bayan Daɗi. Bai gama fita daga wannan raɗaɗin ba ya sake kai masa wani dukan a ƙafafuwansa. Sai da ya kwanta a ƙasa cikin azabar da yake ji. Ya ce, yaro, kuɗi dai kuke so ko kuma ga su nan na baku. To menene ya rage? Abin da ya rage shine mu kashe ka, ya ji wani daga cikin su ya faɗa. A ɓangaren Malam Lawal kuwa faɗi yake yi, wallahi an gano ma'ajiyata, tabbas dole ne in ƙara ɗaukar mataki. Ni ban ci ba a zo ana min saran ɓoye, to ko ma wane ne wannan ɓarawan an tabbatar min da cewa yana tare da ni. Kalan Gwaggo Saude yayi ya ce, wallahi duk wanda ya san cewar da saka hannunsa a wannan satar yayi gaggawar cirewa. Dan wallahi dan dai kawai yau zan yi baki ne masu zuwa siyan shanuna, da sai na je gurin malamin da aka yi min kwatance, dan wancan na kula bai iya komai ba. Shi a tunaninsa zai ci kuɗi na, ai ba a cin kuɗin Malam Lawal a zauna lafiya. Wanda ya taɓa waɗannan ma na samu tabbacin bai taɓa su ba, kuma da kansa zai dawo min da su. Gwaggo Saude ce ta katse shi da faɗin, to wai Lawal, na ga kana faɗan nan kana kallo na, ko kana nufin ni ce na yi maka satar ne? To waye sani Saude, abu a duhu? Ai gobe dai zan je gurin da za a haska min komai, kuma wallahi muddin na gano mutum ko me na yi masa shine ya ja. Ya faɗa tare da gyara babbar rigarsa ya bar gidan yana faɗin, ban san ma dalilin ki na zuwar min gida da safiyar farko ba. Baki sake Gwaggo Saude take kallon sa har ya ɓace wa ganinta. Abu Doka da ke zaune bakin ƙofar ta tana fiƙe wasu 'yan ƙananan itace waɗanda take yi masu tsini ta bi bayansa da kallo. Cikin tashin hankali ta ji ƙarar babur ɗin Fino tare da fitansa, don haka da sauri ta nufi ƙofar gida. Ganin su duka cikin shiri yasa ta ce, lafiya Fino? Ya ce, ranke daɗe, yanzun nan saƙo ya iso daga sarkin daji cewar ya tafi farauta yau da asuba, shine ya ga wasu ɓarayi sun tare wasu bayan Allah. Ya ce shi ba zai iya karawa da su ba, shine ya gaggawar turo saƙo don samun tallafinki, don yana da tabbacin ke ce kaɗai zaki iya karawa da su. Ya ce yana ganin kamar 'yan dabar gagara ne. Cikin sauri ta shigo gidan ta shirya. Gwaggo Saude ta kalle ta ta ce, o ni Saude, yau ina ganin bala'i. Mace ta ɗauki ɗabi'ar maza gaba ɗaya ta saka a ranta. Yanzu ke 'yar nan ko fasa aurenki da aka yi ba zai zama izina a gare ki ba. Wani kallo Abu Doka ta watso mata tare da barin gidan cikin ɗan gudunta mai kama da sassarfa. Da sauri suka ɗauki hanyar dajin, dan dama tana cike da wannan gagaran. A ranta addu'a take yi Allah ya haɗa ta da shi. Sosai suka daki Daɗi, dan dai shi Daɗi ma yana da ƙarfin hali. Nasir kam sumansa biyu. Tana isowa gurin ta fara sakar musu ruwan kibiyoyi ta ko'ina. Dan ranta a mugun ɓace yake, dan ta rasa dalilin zaluncin wannan azzalumin mutumin a rayuwa. Kuma babbar matsalar ma ba ta harbin banza. Nan take hankalinsu ya tashi suka shiga sakin wuta suma. Kafin dai ka ce me duk ta kasara rabin mutanen da ke gurin ita da yaranta. Dan ko ba su mutu ba to ba za su sake moruwa ba. Kai tsaye gurin gagarin ta nufa, wanda duk yanda yake gani yayi siddabarinsa na ɓacewa, amma ita tana ganin sa dan ta harbe shi a gefen kafaɗarsa. Sosai ya faɗi yana birgimar azaba. Tana isa ta take wuyansa ta murɗe da ƙarfi, sai gashi yana ƙugin wahala. Daga nan da take tsaye ta hango wani daga cikin 'yan dabar yana rarrafowa don janyo wata bindigar da ke kusa da shi. Nan take ta sakar masa mashi a hannu, tuni ya koma yanda yake. Cikin azabar da gagara ke sha gurinta ya ce, ke ce Abu Doka? Kallonsa ta yi ta ce, au, har yanzu kana da bakin magana kenan? Dan girman Allah kar ki kashe ni, wallahi ko nawa kike so zan baki. Kamar ni yadda na gagari duniya bai kamata a ce na mutu a hannun mace ba. Duk da muna yawan jin tarihinki, amma ba mu taɓa zaton kin kai matsayin da zaki iya yakar mu har haka ba. Wani wahalallen yawu ya tofar duk jini ya ce, na kashe rayuka tamkar kiyashi. Wannan yasa duniya take tsoron a ambaci sunana. Ba na so ki kashe ni, domin kuwa hakan kaskanci ne babba ga dabata. Duniya za ta zage ni akan cewa duk zarra ta mace ce ta kashe ni. Wani irin murɗewa Abu Doka ta yi masa sai gashi ya daina motsi. Su wanda ne suka fito daga gurin da ta ce su tsaya, don kusan su ne suka raunata waɗannan azzaluman daga can maɓoyarsu. Nasir suka ɗauka, Daɗi kuwa yana iya tafiya, don shi ne ma ya yi musu kwatancen inda motarsa take. Nan suka bar gurin, suka bar yaran gagare, wasu na jinyar jikinsu, wasu kuwa rai yayi halinsu, musamman ma shi ogan nasu, wanda ne ya ɗauko jakar kuɗin har suka dawo bakin titin, inda a nan gurin suka taras da motar Daɗi. Shi dai Daɗi sosai yake mamakin wannan yarinyar don ganin yadda take wasu abubuwa sai ka ce star ɗin Indian film. Sai dai zuciyarsa ta fi bashi cewar ba mutum bace, don babu yanda za a yi ƙaramar yarinya kamar wannan ta iya aikata abin da idanunsa ya gani.
Ne masa da kuma ganin irin tsananin kyawunta, don ya san aljanu ke da kyau haka. To a ransa dai ya ce ko ma dai wace ce, tabbas ta taimaki rayuwarsa, kuma ko a cikin aljanun ma dole ne a kira ta da jaruma. Suna isa, Daɗi ya shiga motarsa, Nasir kuwa ruwa wanda ya watsa masa, sai gashi ya miƙe zaune yana roƙon Wande. Ganin cewa ba wancan ba ne ya sa shi ƙara samun nutsuwa sosai. Nan suka shiga mota. Sosai Daɗi yake musu godiya dan yayi yarinyar ta buɗe jakar kuɗin ta ɗebi ko nawa take so, amma ta ƙi tanka masa. Shi yasa ya kula cewar ba za ta ɗiba ba kenan. Don haka sosai Daɗi yake mata godiya ita da yaranta, dan ya gano hakan ta yanda duk abin da ta ce to shi fa za su yi. Motar Daɗi ya ja suka bar jejin, su ma su Abu Doka hanyar da suka fito suka nufa don komawa gida. Daɗi kuwa suna isa ƙofar gidan su Abu Doka motar ta faka, kasancewar gari ya waye sosai don har rana ta fito. Shi yasa yaran ƙauyen suke ta bin motar da kallo. Malam Lawal da fitowarsa kenan garken shanunsa, da sauri ya fito ƙofar gidan don ya ji ƙarar tsayuwar mota. Yana ganin Nasir tare da mai gidansa ya washe baki tare da nufar su. Cikin farin ciki ya yi musu jagora zuwa zauren gidan ya ce su shigo. Da sauri ya shiga gidan ya ɗauko tabarma da tunanin me ya same su haka. Shimfiɗa Malam Lawal ya yi musu suka zauna. Kallon su ya yi da mamaki ya ce, "Alhaji, lafiya dai na ga kamar gaba ɗaya baku cikin nutsuwa?" Nan Daɗi ya yi wa Malam Lawal bayanin halin da suka tsinci kansu da kuma taimakon gaggawar da aka kawo musu. Sosai Malam Lawal yake tsine ma 'yan ta'addan albarka. Da sallamar da ta shigo gidan, don ita dai ta ga mota a ƙofar gidan, sai dai bata tsaya kallon motar ba, ta shigo gida abinta. Da sauri Daɗi ya bi ta da kallo cikin mamaki ya ce, "Ai wannan ita ce ko Nasir?" Daɗi ya faɗa tare da juyawa ya kalli Nasir. Duk da shi dai Nasir ba wani tantance ta yi ba, amma tabbas ita ce. Kwarai kuwa ranka ya daɗe. Shigewarta ta yi cikin gidan da tunanin dama gurin babanta za su zo kenan. Malam Lawal duk zatansa wani rashin arziki ta yi musu ya kalle su ya ce, "Ranka ya daɗe, ai wannan da kake gani ‘'yata ce, wallahi ranka ya daɗe gaba ɗaya ba ta jin maganar kowa. Aikinta kenan wannan yawon da ka gani, ba ta barin bashi. Kai in taƙaice muku har faɗa da ɓarayi take yi, kuma wai a haka bala'in tsoronta suke yi. Ta yadda ta addabi ɓarayin nan haka ni ma bata bar ni ba, banda ikon sakewa a gidana. Dan Allah ranka ya daɗe ku yi haƙuri idan ta muku halin nata ne." Cikin mamaki Daɗi ya ce, "Yanzu kana nufin wannan yarinyar ‘yarka ce malam?" "Kwarai kuwa ‘yata ce. To ai wannan yarinyar ita ce ta taimake mu a hannun ɓarayi, dan da yanzu sun salwantar da rayuwar mu. Sannan a yanda na ganta ban yi tunanin cewa mutum bace. Masha Allah," Daɗi ya faɗa tare da mamakin ikon Allah. Cikin washe baki Malam Lawal ya ce, "Ai in dai gurin taimako ne wannan da kake gani sai dai ta mutu, amma idan ta ga kana neman taimako sai ta taimaka maka fa, ko da kuwa za ta rasa rayuwarta." Masha Allah, ai haka ake son bawa. Amma fa shi Daɗi har yanzu mamaki bai bar zuciyarsa ba. Kallon Malam Lawal Daɗi ya ce, "A gaskiya wannan yarinyar ‘yar baiwa ce, ina ma za ka ba wa ɗana Ibrahim aurenta. Don gaskiya na ji ina muradin ta shigo cikin family na." Cikin matsanancin farin ciki Malam Lawal ya ce, "A'a, to me zai hana? Ai wallahi ko sisin ka bana buƙata. Na ba wa ɗanka aurenta kyautar Allah halak malak." Sai dai kuma ko me Malam Lawal ya tuna sai jikinsa ya yi sanyi. Kallon sa Daɗi yayi ya ce, "To yanzu dai bari na tafi masauki na. Idan na kimtsa sai mu haɗu mu tattauna game da al'amarin." Kasancewar Daɗi yana da gidan gona a ƙauye wanda ake kula masa da shi, shine masilar ta haɗa shi da Malam Lawal. To a cikinsa ne yake da gida wanda a nan ne duk wanda ya zo yake sauka. Komai akwai na more rayuwa a ciki, don ba za ka yi zaton ƙauye ba ne, wanda wannan ginin ne ya haskaka ƙauyen sosai. A ɓangaren Ammi kuwa sosai mutane ke ta zuwa duba ta, wanda har yanzu babu wata alamar tana raye ko ba ta raye, don numfashinta ma sai ka kula sosai kake ganin sa. Santa Radiya ma duk suna asibitin, duk da dai ba sa buƙatar mutane da yawa, to abinka da 'yar dangi. Biyar kuwa ya hana kowa ya faɗa wa Daɗi saboda kar hankalinsa ya tashi. Da dare misalin ƙarfe 9 aka kawo Baffa don ganin 'yar tasa. Kallo ɗaya ya mata ya gano sihiri ne. Nan ya sa aka kawo masa ruwa a cikin wani bowl, sosai ya yi addu'a, ya sa BR ya ɗago kanta suka bata. Bayan 'yan mintuna sai ga ta ta fara motsawa, sosai farin ciki ya rufe BR. Dama daga shi sai Baffan likitoci suka bari suka shigo, nan suka tsayu suna ta yi mata addu'o'i. A haka ta koma barci mai cike da nutsuwa. Nan hankalin BR ya ɗan fara kwanciya, dan tunda suka zo sallah kawai ke fitar da shi. Hajiya Batula ce zaune a falonta tare da Ummi. Cikin mamaki Hajiya Batula ke sauraron wayar da suke yi da yaronta da ta saka aiki akan Alhaji Ismail. Cikin tsawa na ji tana faɗin, "Wai kamar ya kake faɗa min waɗannan kalaman ne Barde? Kana nufin ka ce min dabar da ka bawa aikin ba ƙwararru ba ne ko me?" Daga can Barde ya ce, "A'a ranki ya daɗe, wallahi duk ƙauyen nan babu kaman wannan dabar. Dan yanzu haka idan na faɗi sunan dabar zaki santa, dan sun yi fice a ƙasar sosai. Ina jin ka, wace daba ce?" "Ranki ya daɗe, dabar gagara ce fa." "What?" Hajiya Batula.
Ta faɗa da ƙarfi don sai da wayar tata ta kusan faɗuwa ƙasa. Jiya take gani a labarai cewa gwamnati ta saka a nemo su ko a raye ko a mace saboda wani bidiyo da ya saki na zagin gwamnati. Cikin tsoro ta ce, bar dai, yanzu shahararka har ta kai ka dabar gagari? Ƙwarai kuwa ranki ya daɗe. Sai dai abin baƙin ciki jiya wata yarinya ta kashe shi. Kai ba ma shi ba, hatta yaransa wasu sun raunata. Yanzu haka labarin da ke ta yawo kenan. Sai dai babu wanda ya san wannan yarinyar. Wata majiya ma sai cewa suke cewa aljana ce, amma dai masu cewa mutum ce sun fi yawa. Ikon Allah. Amma wannan wace irin shaiɗaniyar yarinya ce haka? Kashe wayar Hajiya Batula ta yi cikin jimami ta kalli Ummi ta ce, to kin dai ji abin da ke faruwa. Cikin wani irin baƙin ciki Ummi ta ce, amma an yi tsinanniyar yarinya. To ko dai aljanar ce, dan na ga dai wannan iblishin mutum ɗin yadda ya addabi ƙasar nan, a ce wai mace ce za ta ga bayansa, yanzu shikenan ta mana asarar wannan dukiyar fa kenan ko? Nan dai suka zauna suna tsine ma koma wane ne yayi sanadin hana kuɗin nan isowa gare su. Sosai Ammi ta samu sauƙi ganin cewa tabbas ciwon nan ba na asibiti ba ne yasa babba ya ce a dawo da ita gida. Wanda wannan abu ya yi wa Ummi daɗi sosai, duk da dai ta bar abin da ta shirya har sai ta ji daga bakin malam. Wani doctor ne ya shigo ɗakin don so yake ya ƙara duba patient ɗin tasa wanda ‘yan uwanta suka nemi sallama. Bayan ‘yan gwaje-gwajen da ya yi har yau dai babu abin da suka gani, ya ba su sallama don yau ma ko ciwon kan babu. Amma abin ikon Allah, ko tashi sai da dabara sa'an Radiya suke taimaka mata, sannan ba ta iya magana. Bayan sallamar su ce sosai Baffa ke aiko da rubutu wanda Anti Radiya ta sake neman alfarma gurin mijinta ya ɗan ƙara mata lokacin samun kulawa da ‘yar uwar tata. Rufaida ce ita da zogar ƙawayenta wai sun rako ta ta zo gaida Ammi. Hamida ta kalli Rufaida ta ce, ke mu fa mun gaji da ƙaryar nan taki. Don kusan in ce na fi ki sanin history na gayan nan. An ce fa shi ƙaryar mace ya mata kallo biyu, duk haɗuwarta duk kyawunta. Dan na ji labarin wasu sun ce saboda kyansa ne aljanar daji ta aure shi. Cikin gatse ɗayar mai suna Safiya ta ce, a'a ke dai bari mu gani, ba mu san abin da ta taka ba da har kika ga ta kira mu mu zo mu raka ta. Hamida ta ce, wani abu ta taka kuwa, amma dai mu je mu gani. Cikin wani farin ciki Rufaida ta ce, ku dai tsaya ku yi kallo. Banɗaki ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa, bakin dressing mirror ya tsaya sosai yake cuɗa lallausar fatarsa da tsadaddun mayukansa. Sai da ya gama ya dawo kan yar kyakkyawar sumar kansa wadda take matuƙar samun gyara. Wannan yasa da kaga wannan sumar ka san za ta yi laushi dan ba ƙaramin kuɗi ake kashe mata ba. Kyakkyawan sajensa kuwa shi ke ƙara wa fuskarsa wani irin siririn kyau. Bayan ya gama shafe-shafensa ne wanda kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa duniyar ba ta masa daɗi. Domin kuwa abubuwa ne suka taru suka rufar wa zuciyarsa, sai dai ya kasance mai yawan miƙa dukkan al'amuransa gurin Ubangiji. Shi yasa ba kowa ke gane damuwarsa farar ɗaya ba, face mutum uku, Ammi, Dadi, sai kuma Anti Radiya. Wata haɗaɗɗiyar shadda ce a jikinsa brown sosai ta karɓi fatar jikin nasa. Tarurrukansa masu tsada ya feshe jikinsa da su. Sai dai fuskar nan tasa a ɗaure babu alamar fara'a. Yana fitowa ya nufi bedroom ɗin Ammi. Anti Radiya ce zaune tare da Jidda, kallo ɗaya za ka yi musu kasancewa suna cikin damuwa. Da sallamarsa ya shigo tsakiyar ɗakin tare da kallon Anti Radiya ya ce, ya jikin nata? To da sauƙi, amma fa har yanzu ba ta magana. Babu damuwa, insha Allahu komai zai wuce. Kukan Jidda ya ji wadda ta ɓoye fuskar ta jikin Anti Radiya, hannu ya sa ya ɗago ta, ya zauna a bakin gadon tare da riƙe hannuwanta duka biyu ya ce, wa ya faɗa miki yanzu kukanki take buƙata? Shiru ta yi, ya ce to ki daina yi mata kuka kin ji, addu'ar ki take buƙata. Gyaɗa kai ta yi sannan ya ce oya ta je ta ci abinci dan ya ji ɗazu ana fama da ita. Anti Radiya, ni fa ina so na fitar da ita waje dan gaskiya ba zan iya kallon ta a cikin wannan halin ba. To ban katsa hanzarinka ba big brother, amma mu dan bari mu ga wannan da Baffa ke yi tukunna ko? Ummi ce ta shigo ɗakin da sallamarta cikin damuwa ta kalle ta ce BR ya mai jiki? Ya ce alhamdulillah. Ta ci abinci kuwa? Anti Radiya ce ta yi mata wani kallo tare da faɗin wannan ba matsalar ki bace malama. Ke dai kin zo ganin mai jiki kuma kin ganta sai ki tafi ko? Cikin ƙasa da murya Ummi ta ce haba Radiya, wai ni kan me na tare miki ne a rayuwa? Gaba ɗaya kin tsane ni. Me laifi na dan na tambaya ƴar uwarki ta ci abinci ko bata ci ba? Ganin irin kallon da BR ke wa Anti Radiya ne yasa ta buga uban tsaki ta nufi hanyar banɗaki dan kwata-kwata ba ta son ganin wannan muguwar matar. Ki yi haƙuri, ta ji BR ya faɗa mata. Don haka cikin sanyin murya ta ce babu komai, na san cewa wata rana za ta gano cewar ni ba maƙiyar kowa bace a gidan nan. A daidai lokacin kuma ba ta da bakin bani haƙuri, sai dai ni ban riƙe ta da komai ba. Ta faɗa tare da barin ɗakin don wani irin ɓacin rai take ji, musamman ganin yadda Ammi take tsaftsaf tamkar ba mai jinya ba. Sai dai yanayin ramar da ta yi, hakika ba haka ta so ganin Ammi ba. Amma idan Sun san wata, ai ba su san wata ba. Babban burina bai wuce wannan rasa kunyar ta bar gidan nan ba, dan yanzu ita ce problem ɗina. Sallama ya ji daga bakin ƙofar ɗakin tare da knocking. Anti Radiya ta fito yanzu daga ban ɗaki don gujewa ɓacin ran ɗan yayar tata, don takula yana cikin damuwa. Don haka ta yi gudun ƙara masa wata damuwar, shi yasa ta bar gurin. Don wallahi sauran hannu gare ta, ba ta fiye jure baƙaƙen maganganu ba. Amsa sallamar ta yi tare da faɗin, "Ku shigo mana." Sun Rufaida ce da friends ɗinta su biyu, Safiya da Hamida. Ganin sa a ɗakin ya sa kowaccen su jin sanyi a ranta. Akan sofa suka zauna bayan sun gaida Anti Radiya tare da tambayar ta ya mai jiki. Kallon sa Rufaida ta yi, ganin ko kallo ba su ishe shi ba duk da wannan haɗuwar da suka yi, shi yasa a ranta ta ji babu daɗi. Kansa na duke yana da nadannan wayarsa. A yanzu ita babban burinta shine su haɗa idanu, don haka cikin kashe murya ta ce, "Good morning, my big brother." Ya ji wata a cikin su ta faɗa, ɗago kansa yayi ya kalle ta, wani irin faɗuwar gaba ya ji nan take, sosai yake kallanta. Anti Radiya da ke kula da movement ɗinsa ya sa ta yi wani tunani. Duk da gaskiya ba za ta ji daɗin haɗa zuri'arsu da family house ɗinsu Hajiya Batula ba. Ɗauke kansa ya yi tare da faɗin lafiya, ya ci gaba da abin da yake yi. Amma gaba ɗaya hankalinsa yana gurin yarinyar. Tambayar kansa yake me yasa ya ji haka. Bayan fitar su ne ya ji abin ya tsananta a ransa, don haka kamar daga sama ya ji an wurgo masa addu'a. Cikin sauri ya cafke ta a zuciyarsa, sosai yake addu'o'i a ransa, don haka ya ji ya ɗan fara samun nutsuwa. Jidda ce ta shigo tana faɗin, "My big brother, wasu suna kiran ka, suna compound, wai ka zo." "Okay," ya faɗa tare tashi ya fita. Tsaye suke a bakin motar da suka zo da ita, ganin ya ki ƙarasowa gurin ya sa Rufaida takowa ta iso gurinsa. Rashida da ke zaune ƙarƙashin wata 'yar rumfa mai ɗauke da wasu fararen kujeru ta ɗago kai tana ƙarewa 'yan matan kallo. Sai dai ganin biyar ya fito, ɗayar ta nufi gurinsa ya sa ta miƙe tsaye tare da faɗin, "Ai kuwa yau akwai tashin hankali a gidan nan, amma dai bara na ga yadda zai karɓe ta. In dai akan wannan ne, gara ma ki daina rawar ƙafa." Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.